بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، أيها الأحباب، daga cikin kuskuren da ake samu ga wa'ansu wanda suke zuwa aikin haji, ba su san ba kwata-kwata abubuwan da aka haramta in aka shiga aikin haji. Tun da ba su karanta ba, ba su sani ba, in su shiga aikin haji za su yi kuskure su ringa faɗa a cikinsu. Ya kamata dalla-dalla mutum ya san su. In ya san su zai ƙaurance musu, tunda dai shi yana so ya aiki mai kyau, ba zai so ya aiki wanda zai zamanto ba karɓaɓɓe ba gurin Allah subhanahu wa ta'ala. To sai muka gani wannan fili ne muka samu mu tattauna, mu tuna mu 'yan uwa abubuwan da Allah ya haramta musu. Daga mutum ya harama ya shiga aikin haji, to wannan abun ya bashi, ya yi haƙuri, ya dake, ya kare kanshi har ya gama aikin haji, don kar ya je faɗa cikin abin da yake haramun ya ɓata aikin hajin shi. Na ɗaya, daman su abubuwa ne guda bakwai. Na ɗaya wanda Allah ya haramta ma maza da mata gaba ɗaya shine mutum bayan ya harama, ya yi niyya, ya ce labbaik Allahumma labbaik, ya ce labbaik hajja, kuma ya harama, kuma ya je ɗauko turare ya shafa a jiki. Kowane irin turare bai halatta ba ka shafa turare ko a jikinka ko a tufanka na hirami, duk bai halitta ba, bai kamata ba haka. Saboda wannan turaren yana cikin abin da aka ce kar a taɓa in ana cikin aiki har a gama lafiya. Na'am, in mutum bai harama ba sanda ya wanka kafin ya ɗaura harami yana iya shafa turare a jikin shi, amma kada ya shafa a jikin haruman shi. In ya shafa a jikin shi tun da dai lokacin nan bai niyya ba da sauƙi. To in ya niyya ya fara aikin haji, to shi da turare sai sanda ya ɗauki sauƙi aikin haji ya gama aiki gaba ɗaya. Wannan abun ya kamata a kiyaye shi. Haka kuma mutum kar ya rinƙa neman abinci mai turare mai ƙamshi, ko kuma ya rinƙa ɗauko ruwa wanda aka saka mai abun ƙamshi. In kuma zai yi wanka ya nemo sabulu mai ƙamshi. Wannan duk suna cikin abubuwan da aka hana muna. In za ka yi wanka, sabulu wanda ba shi da ƙamshi shi za ka yi wanka da shi. Haka kuma ba za ka ɗauko turare ba irin wanda ake zuba cikin ruwan nan ya rinƙa shan ruwa yana ta ƙamshi yana ta haka. Kuma abubuwan da duk aka hana ƙami. To wannan abu ne sananne. Na ɗaya, ka yi nesa da turare da ka yi harama aikin haji don kar ka ɓata aikin hajinka. Na biyu, abin da Allah ya haramta ma maza da mata gaba ɗaya, cire gashi ko aske gashi duk inda yake, duk inda yake gashi a jikinka, in a hamata ne, in a gaba ne, in a ina ne ma, duk mutum haramun ne ya cire gashi, kuma haramun ne ya cire farce a kaifa, haramun ne duk wani abun in mutum ya harama ya shiga aikin haji, kar mutum ya taɓa wannan abun. Tunda an haramta maka sai ka kiyaye, ka san su. In ka san su sai ka yi taka tsantsan kar ka taɓa su. Don me ake cewa kayan ai harama ana son mutum ya cire gasussukan da yake tsoron kar ya taɓa su, kamar gashin hamata. In mutum ya je wajen wanka sai ya cire su, kar ya bar ko ɗaya cikinsu, saboda in ya fara aiki kar wani ya yi cikin mantuwa ya miƙa hannu ya je ya fisgo wani gashin ko kuma ya cire a kaifa. Amma kafin ka yi harama wajen wanka sai ka rage gasussukan da kake tsoron kar ka cire a kaifarka ma ka cire, ka yanke. Saboda haka sai mutum ya shiga aikin haji da nutsuwa, kar ya faɗa cikin kuskuren da Allah ya haramta mishi. Wannan shine na biyu. Na uku wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta muna mu ma gaba ɗaya maza da mata shine farauta. Ko da yake a yanzu wani ya ce ba farauta, an ce ya kamata ka sani, saboda har aya ce a cikin Ƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana kuma ya haramta, har ya kawo Sakamakon wanda ya farauta tana cikin aikin haji. Don haka farauta haramun ce, in dai farauta da za a yi abin da yake jeji kamar zomo da barewa da makamancinsu, ba farauta da za a yi ba kamar na kifi daga cikin ruwa, wannan ba damuwa. Ko kana cikin harami kana iya ka tsamo kifi ka gasa ka ci, amma na jeji kar haka ta faru, haramun ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta muna in dai muna cikin aikin haji, ko namiji ko mace. To mutum haramun ne ya farauta, kuma haramun ne ko taimaka ma mai farautar, cewar masalan ka taro mishi daga nan shi ya kama, ko kuma ka gwada da hannunka ga ya ga wani abun da zai farauta shi a kwance, ya zo kai mai harami ka gwada ka ce gashi can. Wannan ma duk an haramta maka, tunda dai kana cikin aikin haji kai ba ruwanka. Shi wanda baya cikin aikin haji bai harama ba ya je da kanshi ya ɗauka, ba mai taimaka mishi. Amma kai kakka taimaka, kar ka yi. In ko kai haka ka yi abin da aka haramta maka, wannan kuma bai kamata ba cikin aikin haji. Wannan shine na uku. Na huɗu daga cikin abin da Allah ya haramta maza da mata gaba ɗaya tare, wanda bai kamata ba a yi, wanda ya fi tsanani, wanda ya fi haɗari, shine jima'i. Mutum ya kusanci matar shi yana cikin aikin haji, ko kuma ya kusanci matar shi tun bai yi tahallul awwal ba, wannan haɗari ne. Wannan yana ragazgaza aikin haji, wannan yana sa mutum aikin hajin shi ya ragazgaje zan babu shi, kuma a tilasta mishi ya ci gaba da aikin haji a haka in duk da baya da kyau in, amma kuma shekara mai zuwa ya ranko. Wannan ya kamata mu san shi kuma tilas ne. Don haka 'yan uwa musulmi, mu kiyaye abubuwan da Allah ya haramta mana, jima'i da kuma duk abin da suke tare da jima'i wanda suke gaban shi, shine kamar da kuka sani sumbata da runguma da makamancinsu. Wannan kar a samu kana cikin aikin haji haka ta faru. In dai mutum ya yi shi qabla tahallul awwal, ma'ana tun ba a yi jifa ba haka ta faru, to wanda duk ya yi haka ya ragazgaza hajin shi, babu shi, kuma zai ci gaba da aiki duk da bai yi ba, bai sauke farilla ba ma'ana. Haka kuma shekara mai zuwa ya zo ya ranko dole, wannan ya zama ya yi qada'u, wannan shine ka. Amma wanda ya tahallul awwal, bayan ya yi tahallul awwal, wannan kuma sai dai a sa shi yanka, kuma da zunubi da istighfari da tuba da zai yi, shi ma ya kuskure. Almuhim a wannan ba a cewa makruhi duka, a ce abubuwan nan haramun ne, kar ma wani ya ce muku makruhi. Haramun ne yin wannan abubuwan inda mutum yana cikin aikin haji. To in mutum ya san da su, aka fahimtar da shi, to in ya kama aikin haji zai yi taka tsantsan kar ya faɗa cikin irin abubuwan nan wanda suke haramun ne. Kuma har dai wannan na hudunsu wanda muka ce jima'i, in yana tare da iyalansa ya san ƙaƙa zai yi kar ya je ya yi kuskure ya faɗa wannan aikin mai haɗari. Daga kuma cikin na biyar kuma daga cikin abubuwan da Allah ya haramta, ko da yake ya shafi maza kaɗai banda mata, shine mutum cewar ya rufe kanshi da fulla ko rawani ko mayafi ko wani abu dai wanda zai ɗora saman kanshi ya rufe kayan shi yana cikin aikin haji. Wannan shi ma an haramta mana shi, an ce kar mu yi maza mu. Mata ba damuwa, mace ta rufe kanta, amma kar ta sa hijabi, kuma kar ta sa burƙu'i, wanda yake shi ma yana cikin abubuwan da aka ce mata kar su saka. Shine abin da ake nufi da burƙu, abin da yake fiddo ido da kuma hanci wani lokacin inda za ta ga hanya. Wannan mace in ta shiga aikin haji kar ta sa shi. Haka kuma safa, kar ta sa safa a hannunta. To amma maza an ce kar su rufe kansu da hulla, amma cewar in mutum ya ɗauki lema ya riƙe a hannu saboda rana ba damuwa, wannan babu kuskure a nan. Haka kuma in ya ɗauki kaya, a ce ya ɗauki tukunya ko wani abu ya ɗora saman kanshi yana tafe, shi ma wannan ba damuwa, ba kuskure ba ne. Amma ka rufe kanka da hulla ko rawani ko mayafi ko wani abu, to gaskiya wannan yana cikin abubuwan da aka ce kar mu yi, kuskure ne wanda in mutum ya haka ya kamata ya yi gyara akan wannan. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala in ya ce kar a yi, kar a yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, ya yi sharhi a Bayani kuma sahabbai duk sun yi wannan bayanin da hadisai masu yawa wanda ya kamata mu san su kafin mu shiga aikin haji. To kar a rufe kai, kar a sa rawani, kar a sa hulla, kar a sa mayafi. Mata kuma su rufe kansu amma su ba fuskar su, babu hijabi, babu burqa'i, hannunsu kuma ba safa, su ne mata. Allah ya taimaka mana, Allah ya karɓi aikin mu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa nabiyyika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.